Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Dandalin Nishaɗi. Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda yake kawo muku hira da mawaƙa, jarumai, har ma da 'yan bayan fage, kama daga kan fitattu har ma da masu tasowa. Ku dai ku kasance da tashar Hausa 24 domin ganin da wa za mu tattauna a wannan satin. Sunana Hauwa Adam Suleiman, wacce kuka fi sani da Jidda Fresh. Ku biyo mu. Barka da zuwa.
Barka dai.
Za mu so ki faɗa mana kaɗan daga cikin tarihinki.
Da farko dai sunana Fatima Isa, aka Tima Ifizi. An haife ni a garin Kano, anguwar Goron Dutse, 17 March 1997. Na yi makaranta na primary school, secondary school, sannan na je na yi diploma a Kano Polytechnic, duka a garin Kano. Shine kaɗan daga cikin takaitaccen tarihi na. Ni mawaƙiyar gambara ce, Hausa female rapper, sannan kuma ni jaruma ce a masana'antar fim ɗin fim na Kannywood kenan.
Masha Allah. To ga ki mawaƙiya, ga ki jaruma. Me ya ja hankalinki?
Abin da ya ja hankalina da farko dai, kafin na fara harkan fim, waƙa na fara. Lokacin ba ma 'yan arewa zan ce ma waɗanda suke yin rap kenan.
Mata kenan.
Mata yawa, ba mata waɗanda suke yin rap a lokacin. Ke to me zai hana ni ma ɗan fito kaɗan in ɗan nuna basira ta, ai zan iya, 'yar arewa za ta iya, ba fulatana. To abin da ya fara jan ra'ayina kenan. To bayan kuma daga nan sai nake son in mai da abin sana'a. Sai na ce to bari in ɗan duba in gani me ya kamata na yi. Sai na fara acting. Bayan na fara acting, daga nan kuma muke ɗan duddubawa dai mu ɗan yi wasu abubuwan a cikin masana'antar.
To masha Allah. Ya kika samo sunan Tima Efizi?
Shi Tima na samo shi ne daga Fatima kenan. Na samo Tima. Shi kuma Ifizi stage name ɗina ne. Tun ina secondary school akwai yanga akwai iyayi. Shi kenan 'yan aji suke ce min Ifizi, Ifizi.
Efizi shine ma'anan yanga kenan a Hausance? To masha Allah. Ya kika ji a lokacin da aka fara sa miki kamera a matsayinki na jaruma?
Bari in tuna. Na ɗan ji dai wani iri, na ɗan ji kunya, amma kuma kawai na ga na yi. Ba wai irin na ji wani iri sosai ɗin ba.
Dama can kin saba yi kenan.
Dama can na ɗan saba, ina ɗan yin wasu abubuwan haka, amma wai in ce wai irin na ji wani iri sosai kai ba zan iya ba, a'a gaskiya.
To a duk lokacin da kike shirin fim, me yake sa ki farin ciki?
Kaman ya kenan?
Irin kamar a misali a ce kin zo location, aka ce ga abin da za ki yi. A wannan yanayin me ya kike ji game da wannan abin da aka baki?
Kawai ina jin daɗi, kuma sai na gode ma Allah in ce alhamdulillah, na san rabona ne ya zo, zan ji daɗin wannan.
To a ɓangaren waƙa, kin waƙoƙi aƙalla yanzu za su kai nawa?
Gaskiya aƙalla ba a kasara ba, na yi waƙoƙi suna da yawa.
To wacce kika fi so a ciki?
Ni duka waƙoƙi na ba wanda ba na so a cikinsu.
To rera mana ɗaya daga ciki mu ji.
Suna na Jummai mai koko, kai yaro zo ka karɓi koko, ba ko sisi in baka koko, amma sai ka wanken koko, ba bashi zana baka koko, babu siga sai dai ko lami, shan koko na babu ƙazami, kuma koko na baya tsami.
Masha Allah. To masu kallon mu, ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Mun gode. To masu kallon mu, barka da dawowa. A duk bakin da muka yi a wannan cikin gida namu akwai zafafan tambayoyi da muke musu. Ya ake haɗa ɗan wake?
Ɗan waken fulawa ko ɗan waken?
Ɗan wake dai.
Ɗan wake?
Eh.
To, ka samu fulawanka, kanwa, ka jiƙa kanwanka, Kukanka already dama ka tankaɗe ta, ka zuba kukan daidai yanda zai yi maka a cikin fulawan, ka juya. Sannan ka samu lariya, ka ɗauko wannan abin da ka jiƙa, kanwa kenan. Kanwa farar kanwa ake ce mata, ba jar kanwa ba kenan, kuma ba ungurna ba, wata ne ƙasa ƙasa. In ka jiƙa ta, sai ka ɗan tsiyaya shi ma daidai, sai ka kwaɓa, sai ka ɗebo ruwa shi ma sai ka kwaɓa. Already dama ruwanka yana kan tukunya ya tafasa. Sai ka zo ka tsitstsindima shi. Ka yanka salad ɗinka, tumatir ɗinka, inda manja ne za ka ci, inda man ƙuli ne, shi kenan.
To masu kallo ne za su iya judging ɗin wannan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Waƙa ko fim?
Waƙa ko fim?
Waƙa ko fim?
Zan iya cewa duka biyu.
A'a, ɗaya kawai za ki ɗauka.
Duka ina son su.
A'a, ba zai yiwu ba ai.
Gaskiya duka ina son su.
Ɗaya za ki ɗauka.
Ba zan iya raba su ba.
A'a, ɗaya za ki ɗauka.
Gaskiya Jidda, duka ina son su. Duka zan ɗauka.
A ƙa'ida ɗaya mutum yake ɗauka.
Waƙa.
Waƙa. Me ake nufi da waƙa?
Abin da ake nufi da waƙa, entertainment. Shine abin da ake nufi da waƙa. Nishaɗantarwa.
Nishaɗantarwa shine kawai ake nufi da waƙa. Ok. To a matsayinki na 'ya mace, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Na fuskanci ƙalubale. A matsayina na 'ya mace, abu na farko ƙalubalen da na fara fuskanta shine daga gida, gidanmu. Kuma gidan namu ma ba ƙalubalen ba daga ɓangaren mahaifina ba. Shi babana ba ruwan shi. Daga ɓangaren mahaifiyata sai kuma ƙannena su ne wanda na fuskanci ƙalubale. Idan ina rubutun waƙa, da Allah ke kina mace za ki zo za ki dinga wani waƙan hip hop ne kaza kaza. Wannan ƙalubalen irin na fara fuskanta saboda ai ba su fara bani goyon bayan na yi harkan waƙan ba. Bayan nan kuma ƙalubalen da na ci gaba da fuskanta shine ba wai ka je studio ka yi waƙa shine abu mai sauƙi ba. Idan abu mai sauƙi ne ni zan ce a gurina, idan ka je studio ka yi waƙa, eh ka je ka yi, to amma waɗanda ma za su ji
su saurara.
Saurara shine ƙalubalen da na fara fuskanta kenan. Sannan still na zo ina fuskantar ƙalubale a gurin mahaifiyata. Wani zubin idan ma na rubuta waƙa, zan ɗaga ƙarƙashin kafet ne na ɓoye shi. Har akwai lokacin da ma na zo na daina rubutun waƙa, na daina waƙa. Ta ce min ba ta so, na ce to shikenan ba zan ƙara ba. Amma kuma daga baya kawai dai Allah ya rubuta zan yi, zan yi. Daga baya kuma komai sai ya zo sai ya zama daidai.
Ya maganan aure?
Aure ai shi lokaci ne.
Ya maganan nasarori?
Alhamdulillah, an samu nasara sosai. Alhamdulillah.
Wani matsayi kike so ki taka a masana'antar Kannywood?
Ni ai bani da wani buri, bani da wani dogon buri wai wanda nake so in ga na taka sosai. Kawai dai gaskiya bani da wannan burin.
Baki da wani azin, baki da wani abu da kin san idan wasu aka tambaye su wani irin matsayi suke so su taka akan abin da suke yi, suna da target, wato ma'ana suna da abu sahihi da suke so su cimmawa.
Na fahimce ki. To matsayin da nake so na taka ko nake so in ga na kai, ko da a sa misali na daina acting. Kin gane? Ko da a sa misali na daina acting, zan iya cewa to bari in gina kamfani haka. Akwai waɗanda za ki ga akwai 'yan uwa, akwai abokanan arziki, akwai waɗanda fans ne suna son su shigo harkar amma babu wanda zai taimake su. To kawai ni ina son in ga na yi wannan abin. In dai ka biyo ta hannuna, to ga kamfani kawai.
Ki zamo dai ke ce sila na gina wani da yake ƙasa da ke.
Yawa. Yawa. Shine kawai. Amma ba ni da ni wani dogon buri a cikin harka.
To ya mu'amalanki da mutane?
Alhamdulillah. Kowa alhamdulillah mu'amalata da mutane.
Bayan fim da waƙa, da wani abun da kike yi?
Ina kitso, ina lalle, ina makeup, ina sai da kayayyaki.
To bayan fim ɗin Kwana 90, akwai wani fim da kike taka rawa a ciki?
Akwai fina-finan da na yi waɗanda ba su riga sun fito ba.
Aƙalla za su yi kaman guda uku zuwa huɗu. Guda uku series ne, sannan guda ɗaya shi kuma normal movie ne.
Ok. To wace ce Yasmin?
Yasmin yarinya ce 'yan makaranta mai biyayya, mai son mahaifinta, ba ta son ko ƙaƙa ran mahaifinta ya ɓaci. To ana nan wata rana ba ta da lafiya, ba ta je makaranta ba, aka yi test. Bayan an yi test a makaranta, ta koma ta je ta sami malaminta, take ce mai ba ta da lafiya ne, gashi gashi, don Allah ya yi haƙuri da ya yi mata make up test kenan. Sai ce to ta je ta same shi a gida. To bayan ta je ta same shi a gida, a nan aka ɗan samu dai saɓanin abubuwa haka, tunda wasu malaman akwai masu irin waɗannan halin sosai, har dai ya kai ga ya yi ma ita Yasmin ɗin ciki. To haka dai labarin Yasmin yake.
Kina da manaja?
Ba ni da manaja.
Me yasa?
To ai kin san ke ma fa a harkar nan kike. Kin san yadda abin yake. Wasu za ki ga in har Allah ya haɗa ka da su za su taimake ka a rayuwa, ko in ce za ku taimaki juna. Akwai waɗanda su kuma ba wannan ne a zuciyarsu ba, su dai kawai ta yaya za su matso kusa da kai su ƙaru da kai. Kin fahimce ni? Ba wai ku ƙaru da juna ba. Wannan dalilin ne da ya sa kawai ban da manaja.
Ya kike kallon masu kallon harkan industry a baibai?
Abin da gaskiya nake kallon su, ko in ce yanda nake ganin su, kaman suna ɗaukan mu kaman ba mu san me muke ba. Abu na farko kenan, kaman ba mu fito daga gidan tarbiyya ba. Kin fahimta? Ba mu san me muke ba, ba mu fito daga gidan tarbiyya ba.
To me yasa?
Abin yana mun ciwo sosai. Akwai wani lokaci ma da muka je muka yi wani aiki a can wajen gaban dutse. Muka je muka yi aiki. Bayan mun je mun yi aikin, yau washe gari muka ƙara koma gida. Muna shiga gidan muka yi sallama. Abin da ya fara fitowa daga bakin matan gidan ba daɗi.
Subhanallah.
Zagi suka yi, kuma irin zagin ba zan iya maimaita shi ba. Kuma alhalin ba haka ba ne ba. Kin gani nan, na fuskanci ƙalubale sosai kafin na fara harkar. Amma a yanzu zan ce babana na tafi aiki. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, kana tare da iyayenka lafiya. Saboda me? Ai abincin ka kake nema, kowa akwai ta ɓangaren da zai samu.
Kowa da hanyar neman abincinsa.
Yadda suke fahimtar mutane gaskiya bai kamata ba. Sai ka san mutum sannan za ka yanke hukunci akan mutum. Duk da ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Wani za ka ga wani da wani halin shi ba ɗaya ba ne ba. Wani zai aikata, wani ba zai aikata ba.
Aikata.
Shi ne ai.
To da za a baki dama, ko in ce da za ki samu dama, wani irin gyara za ki iya kawo a Kannywood?
Gyaran da zan fara kawowa a Kannywood shine zan buɗe kaman ƙungiya, kamar yadda na faɗa miki, zan buɗe ƙungiya. Idan na buɗe ƙungiya, za ka zo za ka yi registration. Idan ka yi registration, idan yanzu kin zo kin ce min acting zaki, idan na ga eh acting ɗin nan zai cancanta da ke, zan ce miki to ki acting. Idan na ga acting ɗin ba zai cancanta da ke ba, zan ce to ki me zai hana a koya miki wani sana'an daga cikin sana'ar fim? Ai ba acting ne kaɗai a cikin wai masana'antar ba. Akwai kyamara, akwai sound, akwai light, haka ne? Akwai make up, akwai costumier. Kin gane, akwai wayannan abubuwan. To in aka ce ko in a sa misali mata waɗanda suke shigowa harkan fim, za a yi irin wayannan sana'o'in, ba ƙaramin ci gaba za mu yi ba a cikin sana'ar. Amma kin ga yanzu is hardly Babu.
Tunda ba ma da yawa.
Yanzu aka ce miki a arewa wata mace ce take son, ba lalle za ki iya, in tana yi din ma ba lalle ma kin santa ba ma, za ki iya cewa babu.
Ban ma taɓa
To kin ga irin wayannan ba ƙaramin gyara bane ba idan aka ce za a yi. Ba dole wai sai mutum ya yi acting shine wai zai zama na wai shine wai dan cikin wai Kannywood ba, a'a. Iya wannan gyaran kaɗai idan na yi, alhamdulillah.
Wani shawara za ki iya ba ma wanda suke da, ko in ce buri ko ra'ayi, so su ga su ma suna ɗaya daga cikin wannan masana'anta, musamman ma mata?
Shawara na farko shine abin da zan ce musu shine mataki na farko abin da za su yi shine haƙuri.
Idan ka riƙe haƙuri, kai haƙuri, ka ƙara yin wani haƙurin.
Da yawa kenan.
Shi ma ka ƙara yin wani haƙurin, kawai za ka ci riba. Shi ne kawai ni shawarar da zan bayar. Komai a rayuwar duniya, komai sai ka yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba, ba za ka taɓa kaiwa inda kake tunani ba.
To, wani albishir za ki wa masoyinki don Tima shiru kwana biyu ba komai sai fim?
Sai fim ba waƙa. Na yi waƙoƙi, insha Allah zan sake su ranar sallah. Video, insha Allah.
To, wani fatan alkhairi za ki wa masoya?
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, ina ƙaunar ku.
Hausa 24 kuma fa, wani fatan alkhairi za ki mata?
Ina ma Hausa 24 fatan alkhairi. Na gode sosai da gayyata ta da suka yi na zo na yi interview. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo.
To, mun gode.
Ma na gode.
To, masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Ku dai ku kasance da tashar Hausa 24. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora ku samu. Mun gode.